Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku. Shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da dumudumin su. To a cikin shirin namu na yau za a ji yadda a Na'ibawa 'Yar Akwa da ke a nan birnin Kano aka bankaɗo wani gidan mari da aka ɗaure matasa a tike tamkar tumakai baya ga azabtarwa nau'i-nau'i da ake musu.
Ni shaye-shaye nake gaskiya. Ido na wallahi ido na ɗaya. Duka ne wallahi. Wallahi Allah shi yake sa ana mana hukunci. Shiwa. Shi malamin.
Sannan za a ji yadda wani direban a daidaita sahu ya ce ya kamata iyaye su farka daga bacci, musamman ma waɗanda kan roƙi direbobin a daidaita sahu da su miƙa musu 'ya'yansu makaranta da sassafe, alhalin ba su taɓa ganin juna ba. Shin lalaci ne ke sanya iyaye hakan ko kuwa rashin sani?
Uwa ce za ta fito za ta kai ɗanta makaranta, to amma sai ta tare mai adai so ta ce wai da Allah makaranta kaza ce, amma ka kai shi ga hakkin ka da za ba wanda na tabbatar inda rago ne ko akuya ce a gidansu ba za ta ɗauka ta baka ba, ta ce da Allah kai ta abbato ba.
Haka kuma za a ji yadda a Yaka sai masallacin Jalli da ke a nan birnin Kano ɓata gari suka hana kai wata gawa makabarta, alhalin an sanya gawar a cikin mota, kana mutane sun shiga sun zazzauna a motar.
An yi jana'iza, an hau motar, an sa gawar da tukwane da abubuwa za ta makabarta, sai aka waye aka nemi batar aka rasa. Sai da aka duba aka duba sai aka ga cewa ashe batar ɗin aka ɗauki aka sace.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton game da ma yadda aka koka da yadda a kasuwar Kantin Kwari ake ci gaba da samun ɓullar atamfofi da ke ɗauke da sunan Allah da manzansa. Ni dai sunana Rabi'u Sadauki Kura, wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu. To za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukan rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 09126264064, ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da Twitter da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahamatv.com. Kuma za a iya sauraron wannan shiri da ma waɗanda suka gabata ta Rahama Rediyo YouTube. A don haka a yanzu a fara da yadda hukumar kwalejin ilimi ta tarayya da ke Abuji ta ce an kai ta bango dangane da yadda ɓata gari ke shiga kwalejin suna tafka sata. A yanzu haka dai ofishin tsaro na kwalejin ta Federal College of Education and Technical Bichi sun tafke matasa guda biyu, kuma cikin kyaftawa da bismillah sun bayar da haɗin kai wajen lissafa sunayen sauran da ke tafka ta'asa a cikin kwalejin. Mustapha Usman Barau ma'aikaci ne a kwalejin kuma ɗan kwamitin tsaro.
Aka zo aka samu wasu yara sun shigo cikin makaranta suka kama suna yanyanke kebul kebul na air condition da kuma wayoyin lantarki, har Allah ya ba ma security mu sa'a suka cafke wayannan yara guda biyu. Bayan an kama su aka tafi da su security office, aka zurfafa bincike akan wannan abubuwa da suke, domin ana zargin ba su kaɗai ba ne. Haka zalika yaran nan suka buɗe baki suka yi bayani dukkan abokansu wanda suke yi.
A yanzu haka dai akalla matasa guda uku aka tafke, ciki har da wata mata wadda aka zarga da sayan kayayyakin da akan sata. Kana an tura su ofishin baturen 'yan sanda na Bichi domin faɗaɗa bincike. To a nan gaba kaɗan za a ji yadda a Na'ibawa 'Yar Akwa aka bankaɗo wani gidan mari da ake ɗaure matasa a tike tamkar tumakai baya ga azabtarwa iri-iri da ake musu.
Wallahi Allah shi yake sa ana mana hukunci. Shiwa. Shi malamin na ba abin da kai zalunci a karma kallahu ba ƙarya.
A don haka kafin jin yadda wasu daga cikin iyaye suka koka da yadda matasan sukan addabe su da shaye-shayen kayan maye baya ga ma masu yi wa iyayensu barazana. Ina ga mu leƙa titin nan na Zaria Road daura da Imawa da ke a ƙaramar hukumar Kura, inda aka fuskanci taho mu gama a tsakanin wasu manyan motocin tirela da kuma wata mota ƙirar Golf. Shaidun gani da ido sun ce take motocin suka kama da wuta. Kana Saminu Yusuf Abdullahi shine mai magana da yawun hukumar kwana-kwana da ke a nan jihar Kano. Ya ce haɗarin ya ritsa da mutane guda biyu kuma ba a samu rasa rai ba sai dai jikkata.
Motoci guda biyu da trailer container da trailer open body sun kama da wuta gaba ɗayansu kuma sun ƙone. Sannan jami'anmu sun samu nasarar tseratar da ita wannan Golf wagon da kuma rabi daga cikin kayan provision da trailer open body take ɗauke da shi. Bayan haka kuma mutane biyu ne kawai daga cikin mutanen da tsautsayin ya ritsa da su.
Daga shekarar 2017 zuwa shekarar 2019, akalla haɗura guda 5,000 suka afku a titin na Zaria Road, musamman ma a nan jihar Kano zuwa Kaduna.
Ina kira ga jami'an tsaro domin ya kamata a ce su sa ido akan direbobin hais. Mafi akasarinsu ruwa ne a cikin abin burkinsu, mafi akasarinsu ba su da birki.
Tun a shekarar 2017 Majalisar Zartarwa ta Tarayya ta amince da kwangilar gina titin na Zaria Road mai layi shida daga Abuja zuwa Kaduna da Zaria har zuwa Kano akan kuma naira biliyan 155.48. Hakanan a ranar 12 ga watan Fabrairun shekarar 2020 gwamnatin tarayya ta sake amincewa da ƙarin kuɗaɗe naira miliyan 867 ga aikin ginin titin na Zaria Road mai tsawon kilomita 375. Tuni dai har wasu daga cikin 'yan majalisar tarayya a Najeriya sun fara kokawa da yadda kaso 30 cikin 100 kacal na aikin kamfanin na Julius Berger suka iya kammalawa, ba kuma tare da an samu dalilin jan kafar daga kamfanin ko kuma ma'aikatar ayyuka ta tarayya ba. To a nan gaba kaɗan za a ji yadda a Yakasai masallacin Jalli ɓata gari suka hana kai wata gawa makabarta, alhalin an sanya gawar a cikin motar ɗaukar gawa, kana masu rakiya sun shiga motar sun zazzauna.
An yi jana'iza, an hau motar, an sa gawar da tukwane da abubuwa za ta makabarta, sai aka waye gari aka nemi batar aka rasa.
A don haka kafin jin ƙarin bayani a kai, ina gan waiwayi azancin nan na gyara kayanka baya taɓa zama sauke mu raba. Bisa la'akari da yadda wani direban a daidaita sahu ya koka da yadda wasu daga cikin iyaye suke tare su su kuma ba su yara ƙanana domin su kai musu su makaranta. Umar Sani Tiranci wani direban a daidaita sahu ne a nan birnin Kano.
Abin da yake tamar da hankali, uwa ce za ta fito za ta kai ɗanta makaranta. To amma sai ta tare mai adai so ta ce wai da Allah makaranta kaza ce amma ka kai shi ga hakkin ka da za ba wanda na tabbatar inda rago ne ko akuya ce a gidansu ba za ta ɗauka ta baka ba ta ce da Allah kai ta abbato ba. Da haka ina ganin na ba iyayen mu mata shawara dan Allah dan Annabi a kiyaye, domin mun tsinci kanmu a cikin wani yanayi sai dai addu'a kusan da fatan da nake na alheri kenan.
Kamar kai wata ta ka fito da safe ne wata ta tare ka tace ga 'ya'yana kai mun su ta ma irin wannan.
Har ga Allah na ga wannan ban san adadi ba.
Me isa mata suke yin haka? Kana ganin akwai dalilin da zai sa mata za su tura yara makaranta ko maza su yi musu irin wannan su ce a kai su suna kwance a gida?
Namiji ne sai bawa mace wai komai ita za ta yi, wata kuma tana ganin kyashin kuɗin motar zuwa da dawa, gwara in ma naira 50 ne gwara ta baka, in akwai gidansu ce ai ba za ta ba da ita ba, ta ce a bari ta da gida ta zauna, dole sai ta bibiya.
Wasu dai na ganin idan har ɓera na da sata, daddawa ma na da wari. Wato dai ina magidanta suke da ba sa ɗaukar nauyin kai 'ya'yansu makaranta a maimakon barin su cikin haɗari.
Ba mai wannan al'ada irin malam Bahaushe, domin ka shiga Sabon Gari wallahi in ka ga Emeka ko Chinedu yarin Allah ganta gam da ɗanta sai ta kai shi makaranta ta aje, sannan za ta dawo, sannan ta koma makaranta ta ɗauke shi, ko ina baban sai ta wallahi duk inda idan tana kan ɗanta. Ya kamata kusan zan iya cewa mu canza tsari in muna so mu ga da kyau. Ballata ne wannan sana'a tamu wanda ta zama ɓata gari bara gurbi suna shigo ta kala kala. To da haka ina kira da mutanen al'ummar jihar Kano, duk wanda zai sa ɗansa makaranta ya zama ne da kansa zai kai ɗansa makaranta ya dawo da shi, domin mu 'yan masu abun hawa mu muke ganin fa abubuwa, domin wani lokacin kana hoto sai ka tsince ka a rijiyar zaki.
A nan Kano an sha kokawa da yadda ake sace yara ƙanana walau har cikin gida ko a yayin da suke talla ko kuma idan har an aike su. A 'yan shekarun baya a Fage daura da kasuwar canji ta Wafa akwai wasu yara ƙanana su biyu da wata mota ƙirar J5 ta bangaje su suka mutu a yayin da za su tsallaka titi domin zuwa makaranta. Akwai buƙatar iyaye su kaucewa riƙon sakainar kashi ga 'ya'yansu a yayin tafiya makaranta domin kaucewa azancin nan na baba na ɗaka amma kuma gemu na waje. To yanzu kuma bari mu leƙa Yakasai kan Karofi masallacin Jalli da ke a nan birnin Kano, inda aka cika da mamaki kan yadda aka sace batar ɗin motar ɗaukar gawa. A tashin farko ba a fahimci an sace batar ɗin motar ba har sai bayan da aka kammala sallar gawa aka kuma ɗora gawar a mota, kana sauran jama'a dukkaninsu suka hau motar. Ashe motar ɗaukar gawar babu batir domin ɓata gari sun bi dare kuma sun sace batir ɗin motar.
An yi jana'iza, an hau motar, an sa gawar da tukwane da abubuwa za ta makabarta, sai aka waye gari aka nemi batar aka rasa.
Sai da aka duba aka duba, sai aka ga cewa ashe batar ɗin aka ɗauki aka sace.
Kamar babu tsaro ne haka?
Yanzu kusan duk unguwanni ana samun irin wannan matsalolin saboda yanayin rashin aikin yi na matasa. Duk abin da yake kawo ma akwai yan kwamiti da abubuwa da suke ƙoƙari, to amma wani lokacin ana fakar idan su ne, kuma wani lokacin ana ajiye motar ma nan bayan barsin saboda ma'aikatan barsin da suke gadi da abubuwa da sauransu, saboda tana da tsayi ne, wani lokacin tana cinye waje, to shi yasa ake katanin jikin masallaci ake ajiye ta.
An ce wannan motar ɗaukar gawa a Yakasai ta shafe sama da shekara 15, a don haka tana buƙatar kulawa ko kuma sayan sabuwa domin ci gaba da ɗaukar gawa a sassa daban-daban.
Gaskiya babban kira da za mu yi da masu hannu da shuni, muna roƙo gaskiya da a samu canji ma a canja motar, saboda motar tun lokacin Malam Ibrahim Shekarau, kwamishinan kasuwanci, ya ba mu mota. Shi yasa kaga motar ta daɗe gaskiya ana amfani da ita. Shi yasa muke kira da gwamnati da kuma masu hannu da shuni da wanda zai iya yi ya taimaka ya kawo mana sabuwar mota wanda za a ci gaba da aiki da wannan mota, saboda wannan motar gaskiyar magana ungoyin da ake aiki da ita gaskiya suna da yawa. Daga nan har sheka sai ka ji ga an zo ana neman an yi rasuwa, ana neman a zo a ɗauki gawa, abubuwa baka ga irin ƙoƙarin da ake yi akan harkar motar gawa ba.
Akwai buƙatar kwamitin tsaro a Yakasai kan Karofi su daɗa ɗaura ɗamara domin tabbatar da tsaro, tunda dai an ce ko da kana da kyau ka ƙara da wanka. To madalla. To yanzu kuma ga Fatima Haruna ɗan gabarin za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo.
To saƙon farko cewa yake, haba mai abinci, daga gyara kayanka sai ku yi wa jami'in kiwon lafiya duka? To Allah ya kyauta. Saƙo daga Suleiman Kala unguwa uku. Matashi, kwartanci ba sana'a ba ce, ka tuba ka daina shine mutuncinka. Saƙo daga Sani Yahuza Minjibir. A gaskiya mahukunta a duba halin da tsohon ma'aikacin Kasko ke ciki. Saƙo daga Salisu Jakwalo. Don Allah gwamna Ganduje, ka taimaka ka biya tsofaffin ma'aikatan Kasko haƙƙinsu na fansho da garatuti. Saƙo daga Abubakar Wali mai gyaran waya Barkum. Haba hajiya mai dafa abinci, daga gyara kayanki sai ku taru ku fasa masa baki? Saƙo daga Sunusu Showboy. Matashi mai ɗaura matar aure a ɗan rimi, Allah ya shirye ka. Saƙo daga Salisu Musa Alfanda Dala. Masu bada taimako Allah ya saka da aljanna. Saƙo daga Jibril Abiola Sumaila. Su kuwa saƙonnin Halifa Nasir ɗan tsinke, da na Abba gidan Kudu Rano, da na Amina Haladu ɗan Goro, da na Hafsat Nuhu Jibril Tamburawar Gabas, da na Hafsa Nuhu Jibril Na'ibawa Gabas, da na Ali Ibrahim Jogana, da na Maryam Mai Lemo Ƙofar Ruwa, da na Umma Aimana Umar Faruk Garko, da na Garba Usaini Bako Riga Fada, da na Maman 'yan biyu Mariri Filin Kargo, da na Umar Sultan Sharaɗa, da kuma saƙon Sabo Tudun Wadar Ɗan Kade, dukkaninsu fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin.
To an gaishe ki da ƙoƙari, kuma lambar turo da saƙonnin ita ce 09126264064 a yanzu yanzu. To yanzu kuma bari mu leƙa Na'ibawa 'Yar Akwa da ke a nan birnin Kano, inda aka bankaɗo wani gidan mari da ake ɗaure matasa a tike tamkar tumakai. Waɗannan matasa su 47 an gano su cikin mawuyacin hali, kana an ce suna fuskantar azaba iri-iri.
Wajen wata na 4 a mari.
Me kai
Sannan a cikin na biyar ni shaye-shaye nake gaskiya.
To wai a baya sanda aka kaka, ta wace hanya aka kaka?
Amma da mari
Ya aka yi aka kaka?
Ya kai ta hanyar su ne su suke, sai an zo iyayenmu sun tambaye su sannan sai sa kawo su.
Kai izin ka nawa?
Izu na wallahi izu na ɗaya.
Ai wasu na ga da duka a me a bayan ku?
Duka ne wallahi. Wallahi Allah shi yake sa ana mana hukunci.
Shiwa?
Shi malamin wannan Malam Aminu.
Hukunci na me?
Na ba abin da kai zalunci.
A lokuta da dama gidajen mari kan faɗi cewa suna ɗaure matasa ne da sanin iyayensu a saboda yadda shaye-shayen kayan maye ya kangarar da matasan. DSP Abdullahi Haruna Kiyawa shine mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Kano, kana su ne suka kai wannan sumame gidan marin wanda ke a Na'ibawa 'Yar Akwa.
Wasu mutane masu son jihar Kano sun ba mu rahoto akan cewa a nan unguwar 'Yar Akwa da ke Na'ibawa a cikin garin Kano akwai waɗansu wanda wannan gida da gwamnatin jihar Kano ta hana, wato gidan mari, a tsare mutane ana ɗaure su ana sa musu ƙarfe a ƙafa.
Ta hana, wasu suka ce su basu ji ba, suka zo wannan unguwa a wannan gida suka tsara mutane 47, wanda mun zo da muka samu wannan rahoto kuma mun tabbatar da haka, wanda a cikin su ma ga mutane huɗu mun same su da marin a kafarsu. Mun tambaye shi akan cewa yana sane da cewa akwai doka a jihar Kano, ya ce yana sane da ita, sannan kuma ya zo ya aikata wannan laifi. A taƙaice kuma bayan wannan abu da muka gani, akwai abubuwa ma da muka ji daga gurin waɗannan yara da suke gida da wannan matasa marar daɗi, wanda yawancin shekarun waɗanda suke gurin nan yawancinsu daga 'yan shekara 12 ne zuwa ƙasa da shekaru 30, wanda wasu za ku ga bayan su a ciki yadda ma ake dukan su, tabo ma yayi yawa a bayan su, wanda dai ana yadda ake gudanar da gidan gaba ɗaya ma zaka ce ma ba imani a ciki. Mutane biyu da muka kama su ne kamar suke gudanar da wannan gida. Yanzu haka kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya ba da umarni da muka zo nan mu tattara su mu tafi da su hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai domin a faɗaɗa bincike. Da zarar mun kammala bincike za mu gurfanar da su a gaban kotu na wannan laifi da suka yi.
Dr. Muhammad Tahir Adam Baba Impossible shine kwamishinan ma'aikatar addinai a jihar Kano, ya ce gwamnatin jihar Kano za ta ɗauki nauyin matasan da aka kuɓutar.
Za mu karɓe su a gwamnatance, za mu je mu ajiye su, za mu tambayi inda iyayensu suke da inda za a kirawo masu su, masu iyayensu zo su karɓi kowa a danƙa shi a hannunsa. Su kuma waɗannan za a miƙa su ga hannun doka, za a je a faɗaɗa bincike, in an gama za a kai su ga kotu ta yanke musu hukuncin da ya dace. Babu shakka shugaban ƙasa ya haramta waɗannan makarantu gaba ɗaya. Bayan ya gama haramtawa, sannan a jihohi suka yi, mu ma anan mai girma gwamnan jihar Kano ya haramta wannan makaranta.
A nan jihar Kano akwai cibiyar gyaran tarbiyya da ke a Kiru wadda gwamnatin jihar Kano ta samar. Kuma manufar samar da cibiyar domin ake gyaran tarbiyyar kangararrun matasa waɗanda suka bijire wa iyayensu. Shin anya kuwa wannan cibiya tana aiki? A kwanakin baya a yayin ganawarmu da kwamishiniyar mata da walwalar al'umma ta jihar Kano, Dr. Zahra'u Muhammad Umar, ta ce gwamnati ba za ta ke gudanar da cibiyar a kyauta ba, dole ne har sai iyaye sun riƙa tallafawa kafin a ɗauki dukkanin wani kangararren matashi a cibiyar. Ko da dai babu tabbacin ma a yanzu haka wannan cibiya tana aiki kadaran kadahan. Akwai iyaye da dama da 'ya'yansu suka zamto sanadin rasuwarsu a saboda yadda shaye-shayen kayan maye da kangara suka sanya su kuntata wa iyayen nasu ba tare da tausayawa ba. Masu hikima dai na cewa ai shi itace tun yana ɗanye ake iya tankwara shi. Yadda 'yan kasuwa a kasuwar Kantin Kwari suke ta talla kenan a wannan rana ta Juma'a. Sai dai kuma ga alama akwai 'yan kasuwar da ke neman ɓata rawarsu da tsalle a saboda yadda ake ci gaba da samun ɓullar atamfofi waɗanda ke ɗauke da sunan Allah, kamar yadda aka gano wata atamfa daga kasuwar ta Kantin Kwari wadda ke ɗauke da sunan Allah da manzansa. Alhaji Sagir Wada Sharif shine shugaban kasuwar ta Kantin Kwari a jihar Kano.
Watan abin da yake faruwa akan atamfar da aka samu da sunan Allah ko sunan manzansa, to mukan tattare ta daga kasuwa mu kai ta Hizba ko makamantanta. Saboda haka in an kai ta wannan wuri gabaki ɗaya mukan karɓe ta daga hannun wanda i odata. Saboda haka shi asara ta shafa, ba wanda ta shafa, domin a matsayinmu na jiha take ta addinin musulunci bai kamata a samu wannan ba ko sai da wannan a wurinmu. Saboda haka mukan sa mu tattare ta, saboda haka ita gwamnati da ƙarfinta na gwamnati ta season ɗinta ta karɓe ta, saboda haka ta je ta ƙona ta. Saboda haka an sha wannan a cikin tsari na gwamnati a je a ƙona ta. Saboda haka shi kenan wannan abin da yake faruwa kenan a gwamnatance da ƙungiyance. Kuma a yanzu muka samu wannan, a shirye muke muka kama a tamfa mai sunan Allah ko sunan manzo, saboda haka su taya mu season ɗinta ko da ta kai kwantena nawa.
Akwai buƙatar 'yan kasuwa da ke shigo da atamfa mai sunan Allah su yi karatun ta nutsu, tunda dai masu hikima na cewa ai komai faɗin kai ba ya tara a radu ba, tunda hatta ma masu katobara da cika baki sun fahimci cewa ashe dai Barna gabas take kuma tusa ba ta hura wuta. To ina ma'aurata da angwaye da amare? A yanzu haka an buɗe cibiyar koyar da zaman aure da kuma kasuwanci a musulunci.
Wannan cibiya tana koyar da zaman aure, sha'anin tarbiyyar yara, da yadda za a zauna miji da mata, da yadda za a zauna da abokiyar zama, da sauran ka'idoji da sharaɗai, da ma yadda za a yi aure a musulunci.
Wannan shine karo na huɗu da cibiyar za ta ɗauki ɗalibai, kuma ana gudanar da karatu a makarantar nan tana na Aisha da ke a masallacin Umar bin Khattab Da kuma makarantar Nasara Academy da ke a ƙofar Famfo a nan birnin Kano.
Sannan kuma muna koyar da sha'anin kasuwanci a musulunci, kasancewar da mai saya da mai sayarwa ana wai wai wai.
Da har an fara sayar da fam akan ₦1,000 kacal, kuma ana gudanar da karatu a ranakun Asabar da Lahadi maza da mata.
Ana gudanar da karatukan ne a ranakun Asabar da Lahadi daga ƙarfe 10 zuwa 12:30, maza da mata.
Hakanan a Sani Mai Nage mazaunar Tanko za a iya samun fam ɗin a kantin Tasu Yusuf mai sai da kayan a daidaita sahu, ko a Nasara Academy wadda ke a ƙofar Famfo, ko kuma a makarantar Nana Aisha da ke a masallacin Umar bin Khattab, kuma a kowace rana akan ₦1,000 kacal. To yanzu kuma ga tsohon ma'aikatan nan na Kasko da rashin fansho da garatuti ya sanya shi yin kalaci da rai ɗore. Domin kuwa bawan Allah nan da ya saba turo da taimako daga Abuja, to a yanzu ma ya sake turo da ₦20,000 domin wannan bawan Allah. Kana wata baiwar Allah ta aiko da ₦10,000 domin a bashi, amma fa da sharaɗin aiwa iyayenta da 'yan uwanta addu'a ta samun gafarar mahaliccin kowa da komai.
Sunana Awwal Ibrahim Inusawa. Ni ne ma'aikacin Kasko wanda na zo ne kuka akan abin da yake damuna. Wani bawan Allah ya taimaka min da 20,000, sannan wani kuma ya sake taimaka min da 10,000. Allah saka musu da alheri. Abin da suke nema na alheri Allah ya ba su. Allah ya sa a gama lafiya. Kuma gidan rediyon Rahama dole za yi muku addu'a. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya sa a gama aiki lafiya. Ita wannan mai 10,000, mijin da ya rasu,
Mijinta da ya rasu.
Eh, mutumin da ya rasu Allah ya gafarta masa. Allah sa ya huta, Allah da za a yi addu'a da ‘yan uwantan, Allah da za a yi addu'a, Allah ya gafarta musu. Na gode, Allah da za a yi addu'a kamar yadda aka nema.
To yanzu kuma ga waɗanda suka amfana daga tallafin Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura.
Assalamu alaikum, ni ne dai Malam Mustapha Ibrahim mai larurar laka wanda na zo asibitin Dala suka rubuta min neman taimako, to na zo nake neman taimako wallahi shine dai Allah ya sa yanzu na samu labari aka kira ni a gidan rediyo aka ce da ni wannan bawan Allah ya biya mini.
Wannan bawan Allah.
Wannan AA Zaura, ina miƙo godiya a wajen Allah a wajensa, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ba da yadda za a yi.
Nawa ne kuɗin ne?
To 20,000 ne, kuma yanzu an bani su. Na gode, na gode, na gode. Allah ya ji kan magabata, Allah ba da yadda za a yi.
Ni ce mai yan na mara lafiya da na zo gidan rediyon Rahama an taimaka min, an sai min magani na 8,000, madara gwangwani biyu da magani 8,000. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ina godiya ga AA Zaura, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji ya shirya zuri'a, Allah ya ba ku wuyan ɗauka. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To har yanzu dai da akwai mabukata taimakon.
Yaro na ne shekararsa 17, ƙaba ya kama shi, sun ce aiki za su yi a Dawakin Kudu, asibiti Dawakin Kudu. To shine ni ba ni da kuɗi, ba ni da yanda zan yi. Yaron kuma in ya tashi birgimar da yake tsirara ma yake yi. To shine na rasa yanda zan yi, shine na zo taimako. Babansa ya mutu, 20,000 ne, ga takarda asibiti. Da Allah da Annaba a taimaka min yanda Allah ya taimake ku.
Sunana Baba Abdullahi Rano. Mai ka muke damuna hannu ne da kafa, za a yi min aiki a asibiti. To kuma saboda haka an nemi taimako na naira 56,300. To kuma shine nake so a taimaka min yanda wani asibiti ne PDM wanda yake taimaka min, dan Allah a taimaka min, ko Zaura Babba kowa ya dai taimaka min saboda Annabi a samu a yi ma aikin nan, je in riƙa abin da ɗan taimako ma yara na. Dan Allah a taimaka min, a taimaka min dan Allah, Allah taimaka. Na gode, na gode, na gode, a taimaka.
To da fatan dai Allah ya saka da aljanna ga dukkan masu bayar da taimako, amin summa amin, wanda kuma da su ne ya kamata mu gintse shirin. Da haka madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na wato Abubakar Ɗahir Ya Kasai da kuma Tukur S Tukur. Ne Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai. A huta lafiya.